Na musulunta. Shi kawun ya ɗauka zai zo ya ce masa dama ya ji labari ya je kashe manzan Allah, ya dawo kila zai gaya masa ya gama da manzan Allah, ga jini a takobi. Sai ya ce masa, ani na je na karɓi musulunci, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah. Sai ya ce, ka daina faɗa wannan maganan, kai wasa kake? Ya ce, ba maganan wasa kawu, magana ce ta gaskiya, na musulunta gaskiya ne, kuma na musulunta, don haka babu wani abu, shine na zo na ce bari in gaya maka. Sai Sayyidina Umar ya fita daga wajen, sai sake tafiya gidan baban Khalid bin Walid. Shi kuma yana matsayin duk akwai dangantaka da su ɗin har yanzu. Saboda haka sai ya nausa, sai ya tafi wajen shi. Yana tafiya sai ya je ya gaya masa, ya ce ya fa musulunta. Ka musulunta? Eh. Ya ce, ka daina faɗa wannan magana, musulunta kai ko yaya? Da Asi bin Wa'il da baban su Khalid bin Walid su ne dattabai daman a Makka, kuma masu kuɗi ne. Saboda haka sai ya ce, kai dai magana kake yi. To shi Sa'idina Umar, tunda yana da seat a Darun Nadawa, yana da mukami, ma'ana shi ne yake wakiltan, wato yake wakiltan al'ummansu, wato al'umman yarensu, kun gane ko? Banu Ka'ab shi yake wakiltansu, kaman a ce kaman a reps, ko a ce kaga shi ne yake wakiltan mutane, ko a ce senate yana wakilta ko. To misali na muku misali da zamani ne yadda za ku gane, shi ne yake wakiltan, wato Banu Ka'ab ɗin yake wakiltansu. Saboda haka sai suka ce to, sai ya ce yanzu ya duba sauran gidajen, ya je gidan Umayyatu bin Khalaf, bai gan shi ba. Sai ya gane, ya tunani, ya ce yanzu haka na suna Darun Nadawa. Shine sai ya je Darun Nadawa, sai ya ce, ya masharar Quraysh, da ba haka suke yi. Ya ce, ya ku taron Qurayshawa wanda suke dawafi tumbur rara, gufranaka gufranaka, suna kewaye gumaka ba kaya a jikinsu, suna kewayewa. Mata da miji ba za su ga suna kewayewa, budurwa ne za ta dan saka kaya a jikinta. Kaga wato lokacin bautan gunki bai yi ba, da musulunci ya zo ne aka hana ake yi da kaya. Saboda haka sai shi wannan Saidina Umar, da hankalin mutane duk sanda ya dawo kansa, ya ku taron Ƙuraishawa. To wanda suke Darun Nadawa, majalisar yana cike dam lokacin Darun Nadawa din. Idan na zo ina karatu zan muku explain, wato zan muku kwatance a lokacin ga inda yake, waje kaza ne, waje kaza ne. Duk da masu rubutun sun canja yanzu a rubutun da, yanzu sun yi sabon rubutu a tarihi. Saboda haka sai ya ce, da hankalin mutane ya juyo kansu, ya ce na musulunta. Shine wannan suka ce a sha.